Masu iya magana kan ce idan da rai da sauran kallo. Sha'ani na siye kuma sayar da masallaci kusan wani lamari ne bai a fiye samu ba, musamman a inda al'ummar musulmi ta yawaita. To sai dai abin mamaki na nan shine a jihar Sokoto wannan lamarin na gab da faruwa, kasancewar tuni da aka sanya wani masallaci a kasuwa, ko da yake ɗimbin al'umma da ke gudanar da sallar suna yau da kullum sun bayyana buƙatar da ke akwai ga gwamnati na sanya hannu domin hana sayar da masallaci mai cike da ɗimbin tarihi da ma tarin falala. Wakilinmu Ibrahim Ama Aiki Allah ya bibiyi yadda abin mamakin ya faru, ga kuma rahotonsa.
Kwana-kwanan nan dai labarin wani masallaci da ake shirin sayarwa a jihar Sokoto ya karaɗe kafafen sada zumunta, musamman a kafar sadarwa ta Facebook. An ce dai za a sayar da masallacin domin a maye gurbinsa da shaguna domin yin kasuwanci. Masallacin yana unguwar Aliyu Jodi, kusa da ƙofar Aliyu Jodi, wanda aka ce mallakin ƙungiyar musulmi ce ta Nawaruddin reshen jihar Sokoto. Alu TV Najeriya dai ta gudanar da bincike mai zurfi kan lamarin, inda suka je masallacin don ganin yadda al'amarin yake faruwa. A yayin hira da Malam Nafi'u Muhammad da kuma Alhaji Badamasi, wa'inda suna daga cikin masu sallah a wannan masallaci kuma mazauna yankin da masallacin yake, sun tabbatar da tashar watsa labarai ta Alu TV cewa ana kan cinikin masallacin, inda wani inyamuri wanda ba musulmi ba ya sayi masallacin akan kuɗi naira miliyan 55, amma dai Allah ya masa cikawa kafin ya biya wa'annan kuɗin.
Lallai hakikanin gaskiya labarin da aka yawo da shi gari tabbas na ana son a sai da masallaci na Ali Jodi, kuma waɗanda ka son sai shi sun ce dalilin za su sai da wanga masallacin, za su ce yau su gina wani masallaci su yi gyara ne. To amma mun ba mu yarda da wannan ba, saboda ma abin bakin cikin mu ma a ce za a sai da masallaci garin Shehu Usmanu kuma za a sayar ma da kahiri da shi, shi ma abin bakin cikin mu. Da haka mu mun yi bori, gaskiya ba mu goyon baya wannan abin.
Wani ya siye shi miliyan 50, inyamuri ne, ba ma musulmi ba ne. Kuma ranar da ya siye shi miliyan 50 da folon da Allah ya mai cikawa. Wani ya zo ya siye shi naira miliyan 65, ba a sallama ba. To mu abin bakin ciki ne gare mu. Wanga masallaci dai na nan daga bakin ƙofar Alu Jodi har rawun ba wani masallaci guda wanda ya kai gare shi. Idan za ka yi misali da masallaci na Alu Jodi, dole ka ce wanga masallaci.
Ni na san wannan masallaci na Alu Jodi wanda Yarbawa an kai, sai muna ce mai masallacin Yarbawa. Sannan ni tun yanzu shekara ta 64 ko da ni tashi na ga wanga masallaci. Saboda haka gaskiya mu ba mu goyon baya ga sai da wanga masallaci. Ko sai suwa za a yi, kamata a gaya ma jama'an musulmi, idan akwai mai hali sai shi saye, kila ya ba da shi sadakatul jariya saboda a ci gaba da ibada.
A ɓangaren ƙungiyar Nawaruddin reshen jihar Sokoto, Imam Abdulrazak Aliyu Jodi ya bayyana wa gidan talabijin na Alu TV cewa sun yanke shawarar sayar da masallacin ne saboda suna da wani a Hajiya Halima Estate wanda ke buƙatar gyara da kuma faɗaɗawa. Sai dai sun ƙaryata zargin cewa suna son sayar da masallacin ne ga wani wanda ba musulmi ba ɗan ƙabilar Igbo.
Yanzu muna afuwa yanzu, in gwamnati ya ce mi ai ma alkawari sai a gama na Aji Alima na Ali Jodi ba mu sisuwa. Shine muna cikin yanzu. Ali Jodi ne Sokoto State. Kuna da masallaci guda biyu. Masallaci na kuna Aji Alima yayi kasa da yawa. Me yasa ba ku gyara shi? Kun je Kano, kun je Kaduna, kun je Zaria, kun je ko'ina. Kaga masallaci namu ba kasa yake ba. An yi upstairs, ga mata su sama, lamigi na kasa. Suka ce ma na Ali Jodi namu na mu sai suwa. Sai mu yi upstairs na Aji Alima da wuri. Muka ce ba matsala komai. Sai a yi haka na. Muka so na ti mutane mu Ali Jodi, muka masallacin ga sa sai suwa. Sannan kuma an sai suwa ba mun a ci kuɗi ba, sa gyara na Aji Alima. Mata na sama, lamigi na kasa. Aka nan sa yi na.
Dangane da hukuncin Musulunci, Malam Hassan Shehu Bodinga, malamin addinin Musulunci a jihar Sokoto, ya bayyana cewa a koyarwar addinin Musulunci, duk lokacin da aka gina masallaci baya zama mallakin wanda ya gina shi, mallakin al'umma ne, kuma sai dai don yin ibada, ba iya gada ko sayarwa, sai a wasu yanayi na musamman da ya bayyana.
To, matsala ta sai da masallaci abu ne wanda ba ka cewa ba a sai suwa kai tsaye, ba ka cewa kuma ana sai suwa kai tsaye, ya danganta ga yanayi. Amma abin da asali shi masallaci an gina shi don Allah, kuma an shi akan ana buƙata a yi shi, bi ma'ana ya cincinta, ba a yi shi don gasa ba. Kamar yadda nake cewa, irin yanayin da muke ciki yanzu, a ce ko gida ya masallaci, ka proliferation din ya yawa, ba a buƙata haka. To, inda ya zan asali don Allah kuma an yi shi bisa ga buƙata, to ya koma na al'umma, bi ma'ana ya koma hubusi. To ba ma wani ba, ko wanda ya masallaci in ya riga ba sai ya yi shi don Allah, ya koma na Allah, ya zama hubusi, ko shi bai dawo ya ce yanzu yana don bai da iko a kai ne. Al'umma ita adda iko ga masallaci, inda ya zama masallaci wanda an ka gina don Allah kuma akan buƙata ta al'umma, ba za a sai da shi ba haka don wata buƙata ta wani daga cikin ɗaiɗaikun jama'a. Amma tare da haka, idan aka waye gari kuma aka ce akwai wata matsala ta al'umma, ko akan masallacin na ana ganin inda an kai shi bai dace, ana son a sauya zuwa wani wuri, ko ana son a faɗaɗa shi, don masallaci ana iya faɗaɗa shi, gidan kowa ya ce yana ci. To ga in ta kama haka, an ce a'a, nan wurin ga wani wuri inda ya dacewa da shi, kuma lalle ana ganin ana iya a sai a tai a sai wannan wurin a gina masallaci, a sake gina masallaci wurin. To wannan bisa ga maslaha ta al'umma an ga haka daidai, to ana a sai suwa.
A ɓangaren shari'a, Farfesa Muhammad Hilal Adamu, lauya mai zaman kansa a jihar Sokoto, ya ce bisa tsarin shari'ar Musulunci, masallaci wani ɓangare ne na sadakatul jariya, ba za a iya sayar da shi ba ko a gade shi ko kuma a yi amfani da shi don samun riba.
To, a sha'anin sayar da masallaci dai bai halatta ba a ƙa'idar shari'ar Musulunci, saboda wanda ya gina masallaci to ya shiga cikin waƙafi, ko da ya ayyana ko bai ayyana ba, saboda an samu jima'i na malamai cewa da an gina masallaci to ya zama na Allah. So saboda haka bai halatta a sai da masallaci ba, ya shiga cikin waƙafi na Ubangiji. Sannan ko da suna son su saida shi, to ya saba ma ƙa'idar shari'a Musulunci saboda
Mazauna yankin dai na Aliyu Jodi sun roƙi gwamnatin jihar Sokoto da ta taimaka wajen gyara masallacin Nawaruddin da ke Hajiya Halima Estate a jihar Sokoto domin gujewa sayar da masallacin na Aliyu Jodi. A martaninsa kan lamarin, kwamishinan harkokin addinin Musulunci na jihar Sokoto, Farfesa Jabir Sani Mai Hula, ya ce mazauna yankin su rubuta koke zuwa ma'aikatar don ɗaukar mataki cikin gaggawa. Wannan martani nasa dai ya fito ne daga shafinsa na sadarwar Facebook bayan mutane da dama sun yi tagging ɗinsa.
Kuma kamar da yadda kuke gani, wannan shine masallaci kwara ɗaya tilo tun daga bakin ƙofar Ali Jodi har zuwa round about ɗin Maryam Abacha, wanda wasu mutane suka yanke hukuncin za su sayar, kuma har an saya miliyan 50, har an kai miliyan 55. Amma dai kamar yadda kuke gani, mutanen unguwa sun yi tsaye sun ce ba za a sayar da wannan masallaci ba. Muna ji a wasu wurare, gashi yau ya kawo a jihar Sokoto. Muna roƙon Allah ya kawo sauƙi a cikin wannan al'amari. Ibrahim Ahmad, Aikin Allah, labaran Alu TV.